Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda masu yawa, inda a yanzu haka sun ƙara yin nasarar kama wasu daga cikinsu. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da za mu kawo maka a halin yanzu a dangane da wannan gagarumar nasarar da 'yan ƙasar Nijar suka samu, wanda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya iske mana, inda a yanzu haka gagarumar nasara da sojojin ƙasar Nijar suka samu na kashe wasu mugayen 'yan ta'adda, kuma sun yi nasarar kama wasu daga ciki. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka 'yan ta'addan ƙasar Nijar suna karɓar kashi a gurin dakarun sojojin ƙasar Nijar, domin a yanzu haka suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kama 'yan ta'adda. Ba kowa ne ya jawo hakan ba illa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, domin kuwa shi ne yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ba wa dakarun sojojin gudunmawa wajen kare mutuncin 'yan ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakken rahoton, ka saurara domin za ka ji yadda rahoton ya kasance a dangane da kama waɗannan 'yan ta'addan da kuma kashe su da aka yi. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Haka barkan mu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Shugaban kasa ya gana ne da shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, musamman ma na yankin jihar Agadez da kuma na jihar Tawa. Sun zo ne domin ganawa da shugaban kasa, musamman ma domin bayyana masa aniyar su na wato ba da tasu gudunmuwa na neman hanyoyin samar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasar Nijar. An yi wannan ganawar ne tare da halartar wasu daga cikin magabata na CNSP yayin da suka gudanar da ganawa ta keke da keke a fadar shugaban kasa. A bayan hutuwar su da ganawar ne, Gannami Sidi Mohammed Sidi Ali, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, ya yi ƙarin bayani kan babban makasudin da ya sa suka zo domin ganawa da shugaban kasa.
Mun zo ziyara wajen shugaban kasa, kuma ya saurare mu, kuma mun zo mun iske shugaba wanda yake yana sauraren mutane, kuma ba wanda yake duk aka kawo mishi jita-jita ko haka ya amsa da shi. Don saboda mu Larabawa citoyen ne kamar Nigerian duka, ba mu da wani matsala, kuma ba mu da wata kasa sai Niger. Kuma duk abin da zai shafi Niger ya kawo mata matsala kawai mu ba mu shikin shi, ba mu shikin sai abin da zai ƙarfafa sécurité ya kama ma Niger gaba ɗaya. Mu haka gurinmu ga wannan zuwa da muka yi ma président, kuma mun gode mishi. Mun iske président ya kama mu da hannu biyu, kuma ya katanta mana duk abin da ake faɗi da jite-jite ba shi ba ne. Ya ba mu sako wurin mutane a ce musu vraiment wannan abun da ake faɗi ba haka nan ba ne. Kuma mun ji daɗi, kuma mun ɗauki alkawali da za mu kama su surtout bisa haraka insécurité, tunda mun daɗe mu wannan shekaru da shekaru muna bisa wannan abu, kuma har yanzu muna bisa shi. Kuma muna fata musu alheri, muna fata ma mu ta samu lahiya.
Ganami Sidi Mohammed Sidi Ali, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, a ganawarsu da shugaban ƙasa. Allahu barik fikum. Idan mun sha a fadar wato firaminista, inda a ranar jiya ne firaminista shugaban gwamnatin majalisar CNS Ali Muhammad Lamine Zeine ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana ne da wato ministar ke kula da harkar man fetur da kuma ma'adanai na ƙasar Chadi, wato Indoli Noji Alex Nambai, wadda ta zo domin ganawa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya, biyo bayan wato ziyarar aiki da ta kawo a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar ta kwanaki 2 kan wato hulɗar kasuwanci, musamman ma akan man fetur da kuma batun da ya shahi jan bututun mai nan daga ƙasar Chadi zuwa Kamaru, inda ta bayyana burin gwamnatin ƙasar Chadi zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman akan wannan fanni. Ta bayyana cewa bisa ga duka alamu ganawar ta haifar da ɗa mai ido, inda ake sa ran batutuwan da ya mamaye wannan gurbin shine na kasuwanci a wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi, musamman ma akan man fetur. Ta bayyana gamsuwar ta kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe ta hannu biyu, kuma suna sa ran nan ba da jimawa ba ayyukan su kama gadan-gadan. A ranar 13 ga wannan wata na Yuli, Allah ya yi wa Abba Kariya cikawa, ɗaya daga cikin masu busar algaita a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Gaita na Abba Kariya da yake yi a lokacin da yake raye kuma shine na ƙarshen sa, wanda ne aka gudanar da wato jana'izar sa a nan makwanta ta musulmi da ke nan babban birnin Yamai. Abba Kariya da ya rasu ne bayan wato rashin lafiyar da ya fama da shi. Ya bayan wato rashin lafiyar da ya fama da shi. Yan uwa da abokan arziki sun rake shi a makwantaya ta musulmai da ke nan babban birnin Yamai a nan unguwar Yantala. Abba Kariya ya rasu ne yana mai shekaru 75, yana da iya biyu tare da shikoki bakwai. An yi shi a nan garin N'Guigmi da ke cikin yankin jihar Diffa. Gudanar da zaman makoki, 'yan uwa da abokan arziki sun bayyana halayensa tare da nuna alhininsu zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar da ma nahiyar Afirka, cewa da an yi babban rashi musamman a wannan fanni na busa algaita domin raya al'adunmu na gargajiya. Ga abin da 'yan uwansa ke cewa.
Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mishi. Tunda muka sani da muka girmama, to ba mu taba shi ya yi rigima da wani ko sun samu saɓani da wani ba. Mutum ne mai haƙuri wanda yake iya zama da kowa, bai da matsala. Vraiment mu dai babu abin da za mu ce. Taron nan da aka yi, gaskiya na gode sosai, na gode sosai. Kuma ina roƙon mishi Allah, Allah Ubangiji ya ba shi gidan aljanna. Allah ya ba shi gidan aljanna. Kuma duk 'yan Gigime ina ba su haƙuri, tunda ɗin nan da aka yi ba Gigime kadai wani, Nijar duka ne. Na haka Allah ya ba shi aljanna.
Yau mun yi babban rishi. Babban rishi ne yau Abba Kara Allah ya yi macika. Abba Kara mutum ne mai karrama, bai rena babba ba, bai rena ƙarami ba. Ba mu ba, artiskin Nijar duka yau sun yi babban rishi. In ce Afirka ma. Abba Kara ya ɗauka algeta daga nan Nijar ne, Cameroon ne, Chad ne, Nigeria ne, babu kamar shi. Ba mai algetan da ya kai shi. Sarakai akwai masu algetansu, amma Bakara ya busa na bakaran suna sha'awa. Mu yau mun yi babban rishi. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya bar diyan shi da jikokin shi. Allah ya zaba mai kyau daga can. Amma kafin za mu samu Abakara za a daɗe, kuma babu kamar shi. Duka Afirka duka. Cameroon, Niger, Chad, ko ina inda Bakara ya busa kowa karkarwa yake. Ba a gani ba kamar shi pour la première fois. Allah ji kan shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi. Bai raina manya ba, bai raina ƙanana ba. Yara suna so ko ina an ji gudu ake hita. In mun tayi wani wuri kunkur ne ma mutane su bar nasu su zo su leka nashi. Mutum ne mai karramawa.
Muna mika ta'aziyar mu zuwa ga ilahirin 'yan ƙasar Nijar, musamman ma 'yan uwanmu bare-bare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan mun dawo kan fannin wato kiwon dabbobi, inda makiyaya a bara suka fuskanci matsaloli iri daban-daban, musamman ma kan fannin samar da abinci isassu da za su kula da dabbobinsu da hilayen kula da kiwon dabbobi game da magunguna. Akan haka ne ƙungiyar Tanta Aren da ke kula da fannin kiwon dabbobi ta yi koke kuma ta gudanar da wani zaman taro na manema labarai biyu bayan da ta gudanar da binciken kwakwaf kan wannan fanni, yayin da ta bayyana cewa dai a hali yanzu domin tunkarar wato wannan shekara gwamnati ya yi komi domin ganin cewa an magance wannan matsalar. Nuhi Idi shine magatakarda ko kuma mataimakin magatakarda na ƙungiyar Aren, ya yi ƙarin bayani.
Musamman ma wajen kiwo, sai a ce an samu abin da ake kiran deficit fiye da kowace shekara. Kenan game da haka, shekara rani sai ya ja. Rani ko in ya ja, dole bisashe su sha wuya. Cikin ta muke. Bayan rashin kyawun shekara, kun san wuraren kiwo da yawa makiyaya ba su iya zuwa saboda dalilai da aka sani. Shi ne kuma ƙasashe wanda inda muka saba zuwa kiwo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar na san cewa sun saurari yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta yi gagarumin rashi na mai busa, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna ta maganganu akan halin da ƙasar Nijar take ciki a halin yanzu. Duk da dai a yanzu haka sun samu shugaban ƙasa na gari wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa ka saurari kafatanin duka labaran da ke yawo a kafofin sada zumunta a yau akan ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka kai ma na san cewa ka ji abubuwan da suka faru a yau a dangane da ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan lamarin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.